Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa wannan dandali na Facebook inda za mu tattauna amsoshin tambayoyinku tare da manyan bakinmu, fitattun jarumai Dan Azumi Baba Cediyar 'Yan Gurasa Kamaye da kuma Zara Usale, wato da kuka fi sani da Adama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Producer, barka da zuwa. Bismillah. Masha Allah.
Ya Allah.
Mutane da yawa suna ta jimurin ganinka, haɗuwa da kai, sanin kai wane ne, yaya rayuwarka take, me ike faruwa. A taƙaice, wane ne Dan Azumi Baba Kamaye?
To, jama'a, salamu alaikum. Farko dai, Ɗan Azumi Baba, kamar yadda aka sani, haifaffen Cediya 'Yan Gurasa ne wanda ya taso a cikin irin abubuwan da suka kasance na gogayya ta al'adar Bahaushe, shine yin makaranta allo, islamiyya, zuwa kuma 'yan fara sana'o'i, har zuwa lokacin da ina kan harkokina na kasuwanci a Kantin Kwari. Kuma wani dalili ya sa na shiga harkar rubuce-rubuce na littattafai na Hausa, wanda a nan ne na fara shigowa wannan ɓangare a 85.
1985.
Da biyar.
Ka fara shigowa ɓangare na rubuce-rubuce.
rubuce-rubucen Littattafai.
Zuwa tun wancan lokuta mutane suna ta ganin rubutu kuma hikayoyi ne ko kuma labaru na soyayya ake ta gabatarwa.
To, ni ɓangare na ba wanda ban yi ba.
Babu.
Na farko na yi rubutu a kan rigingimu na harkar daba, shine wanda na rubuta Rikicin Duniya. Sannan na zo kuma na rubuta kamar wanda ake cewa na ƙirƙira, Kyan Alkawari. Sannan na zo na rubuta na soyayya, Amintacciyar Soyayya.
Tun lokacin a rubutu ka tsaya ko kuma bayan ɗan wani lokaci ka matsa zuwa shiryawa har kuma ka fara ba da umarni? Ban san watakila ko ka fito ka taka rawa a gurabe da dama a matsayin jarumi ba. In an taka, waɗanne shirye-shirye ne?
To, a fim ɗina na farko da na fara yi, na fito a shugaban 'yan daba.
A shugaban 'yan daba.
Eh, a cikin Inda So da Ƙauna.
Inda So da Ƙauna.
Eh, na Ado Ahmad Gidan Dabino.
wanda shiri na Ado Ahmad Gidan Dabino.
Eh. To, daga nan kuma sai labari na Rikicin Duniya, wanda na yi shi na fito a DPO.
A DPO.
Eh.
To, akwai wanda a wancan lokutan zuwa yanzu aka samu wasu kyautar girmamawa ko kuma wani award da aka baka sakamakon irin wancan rawa duk da ka tattaka?
Gaskiya da akwai.
Kamar ta wane ɓangare kenan?
Na samu award na shaidar girmamawa za su kai guda 15 daga ɓangarori daban-daban, kamar Jami'ar Bayero, kamar kamfanin MTN, kamar ƙungiyoyi dai ga sunan kala daban-daban irin su Censorship Board. To, duk na samu irin waɗannan. Sannan kuma da akwai wanda aka bani a matsayina na wanda na fara sawa a yi mamin ɗin waƙa da kiɗan fiyano a fim.
Kai ka fara?
Ni ne na fara a Masana'antar Kannywood.
a masana'antar Kano. Wannan babban ci gaba ne aka kawo kuma babban gudunmuwa ce wadda har yanzu gashi nan ana morata.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Jama'a da yawa ba san da haka ba. Wasu ma jama'a da yawa ba su san cewa ga irin gudunmuwar da ka taka a masana'antar Kannywood ba, musamman ma waɗanda ma suke cikin Kannywood ɗin.
To, alhamdulillah, kulli yaumin na dubi Kannywood ba abin da yake faɗo min a cikin rai sai jin daɗi.
Jin daɗi.
Da farin ciki.
Ta dalilin me?
Saboda ganin yadda matasa suka raja a cikin harkar, wanda mu lokacin da muke yi ba mu yi tunanin ma jama'a za su shigo haka Su samu ayyukan yi ba. To yanzu hagu da dama na idan na duba sai in cika da farin ciki.
Masha Allah.
Saboda wannan abin da aka kafa, gashi yau Allah ya kawo dubban mutane suna alfahari da abin, suna cin abinci a ciki, wasu kuma suna yin hidimominsu na iyalansu. Dan ba zan manta ba lokacin da na fara tunanin zan saka fim, zan saka waƙa a cikin fim da kiɗan fiyano. Da akwai wanda ya ce mun, kai dai ƙirƙire-ƙirƙirenka ya yi yawa, wannan ai hauka ne.
Gaskiya ne.
To gashi an wayi gari yau
Abubuwa sun canja, an karɓa har ma kuma ana ta sabuntawa da zamani.
sun zama Aha.
Mu dawo shirin Daɗin Kowa.
Na'am, na'am.
Ka na taka rawa ta matsayin Kamaye awon mai awon igiya.
Awon igiya.
Kuma mutane da yawa wannan rawa taka ko role da kake bugawa, wasu yana ba su mamaki, wani ban ta'ajibi, wani tausayi, wasu ma kuma kana ba su haushi. Wasu kuma suna ganin cewa gaba ɗaya talaucin duniya kamar a kanka aka ƙare.
To.
Tun daga farko ya kake jin wannan role kai a zuciyarka?
Ai ina jin ma tun da na fito na fara harkar rubutu da yin harkar fim, ban taɓa samun role ɗin da na farin ciki da shi irin wannan ba.
Saboda?
Yauwa, saboda abu ne wanda mafiya yawan jama'a sun kasa gane cewa yau idan Allah ya jarabce ka da talauci, to abin da za ka fara ɗaukowa ka sa a zuciyarka haƙuri.
Haƙuri. To shi ya sa wasu suke cewa duk abin da aka yi ma kai ranka baya ɓaci kamar kai ka fi kowa haƙuri?
Eh. To ai shi talauci Allah ne yake ɗora wa mutum.
Eh.
Idan kuma ka ce za ka yi fushi ko kuma za ka ringa yawan rigingimu, da wa za ka yi? Da Allah kenan da ya jarabce ka?
Gaskiya ne. Ko ka san cewa idan talauci ya yi talauci, kana cikin wani hali, ana yin laƙabi da sunanka a ce Kamaye ya kama ka?
Duk na san wannan, ni kuma farin ciki nake yi, ina jin daɗi.
Eh.
Saboda duk abubuwan da na yi a baya, ai sai yanzu aka san ma wane ne Ɗan Azumi Baban. Saboda na yi rubuce-rubuce da yawa, wani abun in na zo za a yi min shi a fim sai dai in yi haƙuri. To yau sai aka zo aka ce ni ne zan yi.
Wasu suna ganin kaman ya aka yi ma kai yadda ka karɓi wannan role ɗin kake hawa na shi talauci da wahalhalu da ake baka, ana ganin ko kai kana ɗaya daga cikin marubutan ko kai kake rubuta, me yasa ka karɓi wannan role ɗin?
To gaskiya zance dai ba na cikin waɗanda suke rubuta wannan labari na Daɗin Kowa.
To.
Ba na ciki. Amma muna da 'ya'ya a ciki waɗanda rubuce-rubucenmu suka gani suka shigo wannan matsayi. Allah ya ba su wannan matsayi wanda ina kulli yaumin ina faɗa, ina daɗa faɗa cewar shi marubuci a rayuwa, in dai za ka yi rubutu, to kar ka ce wai ka yi ka gama, ba ka gama ba. Lokacin da aka kirawo ni cewa zan zo na yi wannan role ɗin, ba a gaya min ga role ɗin da zan yi ba, an ce min zan fito a dillali. Daga ƙarshe sai na fahimci shi mai gidan na da aka haɗa ni da shi azzalumi ne. Kuma in dai za ka zauna ka ce za ka dakata son zuciya, to rayuwarka ba za ta yi kyau ba.
Gaskiya ne.
Ka riƙe matsayin da Allah ya baka, to shi ne za ka yi ƙima, za ka yi daraja. To kaga darajar ma sai ta wuce a cikin Daɗin Kowa, sai ta mamaye duniya.
To Allah ya sa mu gane. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da mashirin shiri ɗan wasa Ɗan Azumi Babace 'Yan Kurasa, wanda kuka fi sani da Kamaye. Mutane da yawa kansu yana nema i ƙara, sun kasa gane halin da kake ciki, musamman yanayi na talauci. Wasu na ganin a zahiri ma haka kake, ba shiri ba ne.
Shin a zahirin Kamayen ya kama ka ne?
Gaskiya a zahiri ba haka nake ba.
A zahiri ba ruwanka da Kamaye.
Wai ba ni da ruwa da shi gaskiya.
To.
Alhamdulillah, daidai gwargwado. Ina da yadda zan yi da ɗan rufin asiri na daidai gwargwado.
Daidai gwargwado.
Yawwa.
Masha Allah. So duk abin da ake gani na talauci ba haka ba ne.
Eh, wannan akan Kamaye na Daɗin Kowa ne.
A kan Kamaye ne na Daɗin Kowa.
Eh.
Wasu na ganin cewa azaban ma ta yawa. Furodusa ko darakta yana azabtar da kai a da talauci. Suna son a ɗan rage raɗaɗin talaucin.
To ai shi shiri idan aka ce ga wani waje da aka ɗora mutum, shi darakta ya san me yake so a yi a gurin. Saboda haka yau idan aka ce Kamaye an rage ma wannan raɗaɗin, to kuma ragowar talakawa na duniya wanda suke cikin irin wannan yanayin da ake so su zama masu haƙuri, to ya za su yi kenan? Ai ba a taimake su ba.
Gaskiya ne. Masu kallo, a halin yanzu za mu karɓi bakuncin uwar gida, uwar gida ran mata, kuma wadda take kaka gida a gidan shi Kamaye, wato Hajiya Adama.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannunku.
Barka dai.
Yawwa, an yi ni lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Hajiya Adama, ga ki ga Kamaye.
Ga ni ga Kamaye awon igiya.
Yaya mutane da yawa suna ganin cewa kina gallaza masa, kuma yanayin yadda duk halin da yake ciki ke ba abin da ya shafe ki ba ne, kuma ana ganin bai kamata wasu abubuwan ki rinƙa yi ba. Wasu har suna cewa ke ma a zahiri ba mutuniyar kirki ba ce. Yaya Adama take a zahiri?
Gaskiya a zahiri ba haka Adama take ba.
To.
Wannan labari ne wanda ya zo a rubuce, kamar yadda darakta ya shiryo a tsarin yadda ake so a tafiyar da labarin. Ai kamar faɗakarwa ne ga masu iyali da kuma talakawan dai kamar yadda ake magana a kai.
Ta.
Ni ba halina ba ne.
Watakil kin taɓa haɗuwa ko gamo da ɗan kallo wanda suke ma irin abin kallon zahiri.
Eh, gaskiya ne.
Waɗanne ne a ciki da kika taɓa haɗuwa wani abu ya faru wanda ba za ki taɓa mantawa ba a cikin shirin?
Gaskiya na taɓa haɗuwa da wani mutum a Daura.
A Daura.
Na shiga gidan mai zan sha mai. Sai ya ƙura min ido yana kan mashin. Sai bai kamar ni kamar ba ni ba. Sai da ya ji na ce a zuba min na 2,000, sai ya juyo ya ce mutsiyaciya ita ce. Sai na ce baba bai na baka, sai ya ce yau ba ke kika sa aka kori mijinki ba? Sai na ce wasa ne. To ki ce ba za ki ba mana. Dole ne sai kin yi?
A'a.
Kamar zai kawo duka, na ce Allah baka haƙuri baba. Muka dai dariya haka nan kowa ya wuce.
A Kamaye kuma fa, kai wanne ne ba ka taɓa mantawa?
To ni wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine wanda ɗaya daga cikin yayyen marubuta Daɗin Kowa da ta kirawo ƙanwata lokacin da nake wa Alhaji Buba kuka ya taimake ni ya bani rancen kuɗin da zan je in karɓo 'yata da aka kama. Wannan shine ba zan manta da shi ba, da take cewa ke wai bawan Allah nan in ba kwa son sa ku kashe shi mana. Sai ta ce mata, anti ai shiri ne ba gaske ba ne. Ta ce ko da shirin ne ai abin ya yi yawa. To sai kuma wanda ya faru a wannan satin
wanda muke ciki.
Wanda muke ciki ba a fi kwana 3 ba ko 4. Lokacin da na fada cikin wannan tukunya wacce take markaɗa
take yin siminti.
Siminti.
Siminti. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Haruna, injiniya. Matarsa ta saka masa kuka ta ce ita fa wannan abin da gaske ne, Kamaye fa ya mutu.
Inna lillahi.
Ya ce mata ai shiri ne. Ta ce a'a, ai duk mutumin da ya faɗa nan ya mutu. A dai taƙaice Alhaji Haruna sai da ya ɗauko matarsa ya yadda ya lallaɓa ta a matsayin to ta siyo kayan dubiya a je a duba ni, tunda ita ta yadda gaske ne. Shine ta siyo lemanta wajen dozin 3 ya kawo ta a mashin.
Aka duba ka.
Aka duba ni.
Masha Allah. Adama, Kin daɗe kina wannan masana'anta.
Gaskiya ne.
Kuma kafin shigowar shirin ki Daɗin Kowa, wacce gwagwarmaya aka yi kafin a kawo wannan role da kike takawa? Baya ga haka kuma, wane darasi kike ganin role ɗin da kike yi yana tattare da shi, musamman ga al'umma masu irin wannan halayya da ɗabi'u?
Gaskiya na daɗe ina wannan masana'anta, haka ne. Kuma an daɗe ana yin dai mu'amala ta mutane a wannan masana'anta. Ni dai ba abin da zan ce da wannan masana'anta ya dai godiya.
To, masha Allah.
Alhamdulillahi. Tun da dama can da rarrafe aka ce ko yaro kan tashi. To duk dai da yake dai abu daidai wanda kai ma kana ciki ka san abin da yake tafiya, ba sai an tsaya wani buɗe-buɗe ba.
An taɓa baki wata shaidar yabo ko karramawa na wani aiki da kika yi?
Eh, an taɓa bani.
Wanne, kaman wa'anne da wa'anne ne?
Akwai wani aiki da muka yi na Auwalu Kwakwatawa. Ya karrama ni a wannan aikin. Akwai wani yaro Usainin Bacci, shi ma ya karrama ni a wani aiki da muka yi nashi.
Masha Allah.
Eh, gaskiya ne.
Masoya da yawa sun turo da tambayoyinsu, suna ma kan turowa kan abubuwan duk da suka shige musu duhu a kanku. Akwai wanda yake magana kamar masu fatan alheri, akwai su Suwai Bama Ɗaki, suka ce Allah baka lafiya. Akwai wanda Maryam B Bello wadda take magana cewa gaskiya Kamaye yana shan wahala matuƙa, kuma mun tattauna akan wannan. Sannan mun yi magana ma akan haƙuri. Shi yana da haƙuri, yana jurewa. Ke me isa baki da haƙuri? Me yasa kuma ke kina jin daɗin wannan masifa, hantara da abubuwan duk da kike masa a matsayin ki na mata? Wasu na ganin baki da tarbiyya, baki da biyayya, ba kuma kya duba halin da yake ciki.
To ni dai a matsayina na Adama, gaskiya ba halina ba ne. Abin da yasa nake ba da abin da ake buƙata, saboda abin da labarin ya kira kenan. Idan a haƙurin ma aka ɗora ni, zan yi shi. Saboda ai darakta ya rubuta don ya samu wannan faɗan a yadda yake buƙata, ni kuma a haka nake sauke mishi aikin shi.
To akwai wanda suke magana cewa ya fiye zama cikin ƙazanta. Wasu ma suna magana rigarsa ta yawa da ƙasusuwa ga jiki ga yanayin yadda ake. Kamaye, ya al'amarin ike ga Adama dai ta baka cikin ƙazanta?
To, a mafiya yawan mutane suna da abin da mu muka sani, su ba su san shi ba. Kuma hatta a cikin masana'antar waɗansu ba su san wannan salon ba. Daga lokacin da aka kira ni a matsayin Kamaye, mutum ne mai shan wahala kuma talaka ne tilis. To idan na tashi, nakan lalubo rigar da tafi ƙarfin wuyana.
To, shi ne sirrin kenan.
Shi ne sirrin. Za ta yi min yawa, sannan kuma za ta zama ba ta da ma'ana. Don akwai wanda ya ce shi rigar ma da na faɗa simintin nan, daga ganin rigar da ƙarfin tsiya aka yi ta. Kuma ya yi hasashe mai kyau. Domin nima daga lokacin da na ga script, aka ban script, na ga Adama tana ce min, "To ai gara wancan kayan da ka tuɓe da waɗannan da ka sa, wannan mai kama da shimi." To sai na je mai kama da siket. Sai na je na nemo a cikin irin kayayyaki na da nake yi na fina-finai a baya. Don ɗinka kayana nake in aji. Sai nake zaro su ɗaya bayan ɗaya, shi isa kake ganin kayan da Kamaye yake sawa ba ko ina za ka je ka same su ba.
Gaskiya ne.
Saboda wasu ni na ɗinka kayana da kaina.
To masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitattun ma'aurata waɗanda kuma suke haƙuri da juna, suke kuma isa muku da saƙonni a cikin gawurtaccen shirin Daɗin Kowa. Kamaye da Adama. Hajiya Adama, akwai abubuwa da za a iya cewa rayuwa da ta zahiri da kuma ta baɗini. Ta cikin fim wanda aka san ki da halayyarki da ɗabi'arki, kina auren Kamaye awon igiya.
Gaskiya ne. Haka ne.
A zahiri kuma waɗanne harkoki ake yi? Ana wasu ciniki da cinikayya ko aiki ko wani abu kafin idan ba harkar shirin fim ɗin ake ba?
Gaskiya ne, a zahiri ina taɓa kasuwanci.
Kasuwanci.
Eh.
Shigo da kaya da ƙasashen waje ko kuma rarraba su?
A'a, kasuwanci na a nan cikin gida nake tafiyar da abina. Nakan sai da shaddodi, atamfofi, yadudduka, turarurruka, har ma dai abin da ya sawwaka kamar mashin zuwa mota, janareto, TV.
To.
Duk abin da ka sani in dai na kasuwa ne. To da hannuna a ciki.
Allahu akbar. To Kantuna ne da ke ko kuma a'a tafi da gidanka ake?
Eh, gaskiya ne. Ba kantuna ba ne da ni, uban gida ne da ni kwakwara. Ana ce mar Alhaji Badamasi Ayuba. A Ɗan Batta yake.
Masha Allah.
Da abin da ake buƙata idan na je ni na gaya masa "A'a, ana son abu kaza ta hannuna." Kamar mota ce, zai ce to ku je a duba a kamfaninsa da yake siyarwa nan jikin Triumph nan. Za a duba inda wacce ta yi, ni ma sai in fidda dan abin da Allah ya sa rabona. Yana Ba talaka ba ne Kamai da suke ganin shi kamar wani talaka.
Kamai. Wace harka kake bayan harka fim?
To, A harkokin da nake yi dai, kamar yadda aka sani, ta harkar rubuta littattafai da kuma labaru wanda waɗansu sukan ɗan zo su siya su je su yi fim ɗinsa.
Kamai attajiri ne.
Waɗansu.
Eh, to amma a halin yanzu, alhamdulillahi, da akwai wani yayana Ahmad Tahir, ambasada ne. Sakamakon Daɗin Kowan nan ya zo ya tuntuɓe ni, yake cewa yanzu baya ganin ina rubuce-rubuce. Na ce harkar rubuce-rubuce gaskiya ta lalace ba kamar yadda aka sani da ba. Amma a yanzu nakan ɗanyi harkar nan ta Daɗin Kowa, a nan nake ɗan samun abin da zan ɗan gudanar da rayuwata.
Gaskiya.
Sai kuma kamar wajen akwai wani yaro Sabi'u SD. To su ma a nan in muka ɗan zauna za ka ga suna ta iya ƙoƙarinsu na wajen su kyautata mun. Don ba zan manta ba, a jiya wata yarinya Hannatu.
A taƙaice dai babu takamaiman abin yi.
Na'am. Gaskiya.
Buga-buga ake.
Eh, to amma yanzu Kamar yadda
Eh, to ai rubutu yaushe daban da a wani producer ya zo.
A gaskiya an jima.
Awon igiyar ne har yanzu kenan.
A'a to awon igiyar dai ake yi.
Awon igiyan dai ana nan a cikinsa.
To Allah ne ya jagora.
Gaskiya ne.
Sai dai Allah ba mu dacewa.
Awon igiya ake har yanzu dai kenan.
Saboda harkokin duk sun lalace ba kamar da ba.
A'a, ai abun alamu duk sun nuna.
Gaskiya dai kam.
Wato zancen da yan kallo suke adama akwai alamun gaskiya.
A to awon igiya ake har yanzu dai da.
Eh, gaskiya dai kam.
To Allah ya samu dace. Jama'a 'yan dandali, kar ku manta da cewa ci gaban wannan shiri zai zo muku a jerin shirye-shiryenmu na kundin Kannywood da za su zo nan gaba a cikin wannan tasha ta Arewa 24.